Duk wannan abin da mun zauna lafiya. Amma yau kin gani an waye gari, na san wani dan sanda da aka masa interview wata rana, wannan abin sai da ya sa ni kuka, hankali na tashi.
Allahu akbar.
Ya yi ritaya, sai aka tambaye shi aka ce, aikin yan sandan da kai, menene ya fi ɗaga maka hankali aikin yan sandan da kai? Buɗan bakinsa sai ya ce abu ɗaya ne yake damunsa har gobe. Ya ce akwai armed robber da suka kama, ya ce confirm armed robber ne mai kashe mutane, harbi da bindiga, mai fashi da makami.
Fashi da makami.
Ya ce da ya zo, yana zuwa kenan, sai aka zo aka kawo kuɗi mai ɗimbin yawa, sai aka ba su. To kin ga dole su replacing.
Dole.
Domin an riga an san ya riga ya zama suspect already, an riga an kama shi, babu yanda za su yi, dole a replacing. Ya ce yana tafiya sai ya ga wani baba ya fito daga gona.
La haula wala
Ya fito daga gona, ina gaya miki baban nan, sai kawai kama baban ya je ya replacing da wannan mutum, kuma an kashe baban.
Inna lillahi.
Ya ce wannan abin shi ba dole ya dame shi ba.
Dole har mutuwansa.
Kin ga guda ɗaya? Ana san wani, ana neman wani barawo, ana neman wani barawo, wani program da ake Brekete Family nan. Ana neman wani barawo haka, ana neman barawo. To sunansu shi yana da suna mai kama da nashi, sunansa ya bambanta, amma akwai suna guda ɗaya da sunan iri ɗaya ne da nashi.
Ya zo ɗaya.
Da aka zo neman sa, sai kawai sai aka zo aka ce masa, kai ne wane? Sai ce a sunan shi ba wane ba ne, sunan shi wane ne. Sunan kuwa? Sai ce a ba shi ne. Kafin ki an kara an kama shi, an kai shi police station. Daga nan police station a an kai shi kotu. Daga nan waye an tura shi.
Ɗora shi.
Kafin dan ya yadda cewa shine wannan, aka dinga dukan shi. Labarin da nake mishi yanzu, hannun shi ne bayan aiki.
Baya baya.
Duka, wani irin duka da aka masa.
Saboda ya ƙi bai ansa ba sunan shi ba.
Maman shi ta zo, maman shi tana zuwa, sai maman shi ta faɗa, ta ce ba sunan shi ba kenan, sunansa ne wani kaza kaza. Maman aka hana ta yaron nan, aka hana ta, ta tafi ta je ta mutu saboda baƙin ciki. Aka ta kwanta mutu.
Cikin yadda ta ga condition ɗin.
Tana nan ana dukansa, sai wani a police station sai ya gaya masa, ya ce masa, kai, bari in gaya maka gaskiyan al'amari. Ya ce masa, kar ka kuskura a ce ba kai ba ne, ka ce inda aka wannan mutumin da kake gani zai kashe ka a banza. Sai ya ce eh, shine. Kin ga ya amsa laifin da ba shine ba. Ki ga zalunci irin wannan, ya amsa laifin da ba shine ba. Ana nan, ana nan, hannu ya zam, sai a zo ko hannu ya kumbura, zazzaɓi, sai dai a zo a watsa masa ruwa, yana ta fama. A ranan sai ga wata mata ta zo, tana zuwa cikin prisons ɗin, ta tambaye shi me ne kai kai. Sai ya gaya mata, ya ce gashi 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 abin da ya faru, wani primary school, wani secondary school kai, ya faɗa. Aka je, sai aka je aka ɗauko paper, aka trace, aka kawo sunansa na gaske.
Aka yi tracing.
To matan nan ne ta sa aka yi belinsa, matan nan ne ta sa aka yi belinsa. Ya zo ya
Kuma ba su da ƙarfin da za su bi wannan cin zarafin.
Yanzu hannu Shi ne yanzu kin ga hannunsa hannunsa an kashe.
Dan ya kamata su bi. An kashe masa hannu.
To shi ne ai wannan Brekete Family, wannan Brekete Family shi ne in gaya miki ya je wurin kenan aka fara tracing din su gabaki ɗaya. Wallahi tala wannan mutumin Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya
Shi don shi ya ku bayi yake wannan abu, ya ku bayi yake wannan abu. Hannunsa ya mutu, dama manomi ne, ba wani ƙarfi ne da su ba, hannu ɗaya babu, hannu ɗaya zai gona ne?
Innocently.
Innocently haka ake. To ire-iren wannan idan kika ji su sun Suna nan a jibge, suna nan a jibge.
Suna nan a jibge.
Sai dai wata ran wanda Allah subhanahu wataala ya dafa, sai a samu wani mai kirki ya dan shiga prison ɗin, sai a fara binciken file.